Ɗaya daga cikin lokuta mafi taɓa zuciya a tarihin Musulunci shi ne lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kuka saboda al'ummarsa, ba saboda kansa ba, amma saboda mu. Hadisi na 202 a cikin Sahihul Muslim ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta addu'o'in Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam. Bi ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya na 36 na Suratul Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya na 118 na Suratul Ma'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa yana kuka yana cewa, ya Allah, al'ummata, al'ummata. Ya Ubangiji, idan ka azabtar da su bayinka ne, idan ka gafarta musu kai ne mai iko, mai hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, sai Jibrilu alaihi salam ya sauko. Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kuka? Alhalin Allah subhanahu wata'ala ya sani. Jibrilu ya ce, ya ba da labarin komai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka koma wurin Muhammad, ka gaya masa, za mu faranta maka rai game da al'ummarka, ba za mu ɓata maka rai ba. Kukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba rauni ba ne, kuka ne na ƙauna, rahama da damuwa ga cetonmu. Allah subhanahu wata'ala a Suratul Tauba aya na 128 Allah yake cewa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin raɗaɗin wahalar mu, yana damuwa da halin mu, kuma yana da rahama da tausayi mai girma gare mu. Darasi mai zurfi a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa son ceton al'ummarsa. Kukansa ibada ce ta rahama. Wannan yana ɗora mana alhakin bin sa. Tambaya ga zuciya: idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka saboda mu, shin mu muna yawan salati a gare shi? Muna bin sunnarsa? Muna gujewa abin da yake ƙin gani? Ya Allah, ka karɓi kuka da roƙon annabinka a gare mu. Ka sa mu zama daga cikin al'ummar da ya yi kuka saboda su, kuma ya yi farin ciki da su a lahira.